Bismillahir Rahmanir Rahim. Wani ƙarni kashi na 15. Wayewar garin ce ta yi daidai da bayyanar fada suka kwashi mutanen gida aka nufi fada da su. Cike take fal da cicirin da mutanen da ke shauƙin kallon yadda za a zartar ma da Nur hukunci. Ɗaure take da wata sarƙa mai matuƙar gwaɓi. Kallo ɗaya Baffa ya mata ya kau da kai. Annur kuwa kafe ta yi da idanunsa cike da tausayin 'yar uwar tashi, yana so kuma ya taimake ta, amma ta yaya? San kira me ne ya katse masu shirin ta hanyar fara magana da wagegiyar muryar shi. Bayan gaisuwa tare da jajen rashin 'yan uwanmu da waccan halitta ta salwantar, muna sanar da jama'a wannan ruga cewa a gaban idanunku yanzu nan za a yanke ma Nur hukunci daidai da abin da ta aikata. Ba dan ni ba, ba dan kuma abin da Nur ta aikata ba. Ina roƙonku da ku gafarta mata. Ni na san Nur ba za ta taɓa kashe ko da kiyashi ba ne. Akwai dai abin da ke damunta. Na yi muku alƙawari za mu bar rugan nan, ba za ku sake ganin mu ba, za mu yi nesa da ku, cewar Baffa. Ba zai yiwu ba, dole ne a kashe ta tamkar yadda ta kashe mana yan uwa, cewar ɗaya daga cikin mutanen da aka kashe yan uwan shi. Ka rabu da shi, in ya ƙara ma wata magana tabbas za mu haɗa da shi mu zartar da hukunci a kansu. Wani daga cikin 'yan kallo ne ya ƙarasa magana a matuƙar fusace. Ku dakata, sarkin ya faɗa. Maganar mu ƙyale Nur bata taso ba, domin ba tun yau take mana barna muna kuma ƙyale ta ba. A wannan karan dole ne mu mata hukunci. Ina Hauni? Sarkin ya ƙarasa magana cikin sauri. Gani gaban ka, rashi ya daɗe, cewar Hauni. A zartar da hukuncin kanta. An gama, ranka shi daɗe. Hauni ya ƙarasa magana tare da kuma nufar Nur ɗin da takobin shi tsirara. Kowa ya zuru yana sauraron mutuwar Nur, sai ganin Hauni akai kan shi ya jirge guri ɗaya, ko shurawa bai ba. Nan fa fada ta kace da surutu, wasu kuma suka fara guduwa. Sarƙoƙin da aka ɗaure ta da su ne ta fara katsawa, tana ƙoƙarin isuwa ga mahaifinta da yake hawayen tausayin ɗiyar tashi. Fada fa ta kace me, kowa ya yi ta kan shi, wasu kuma sun ruga gidajensu domin ɗauko makamai, domin yau alkawari suka yi, ko su ko Nur. Hannun yaran nashi ya haɗa tare da kuma nufar bayan gari da su, suna masu yin gudu tamkar za su tashi sama. Ganin sun yi nisa da ita inda mutanen suke yasa su tsayawa suna mai da numfashi. Anur, ga ƙanwarka nan, ka riƙe ta, ku je, kada ku sake ku waiwayi garin nan. Na yafe muku duniya da lahira, ku tafi yanzu nan, domin in kuka tsaya za su iya tadda mu. Ku tafi, muna tare da kai, ba za mu barka ba, mun yarda mu mutu tare, cewar Nur ɗin tana kuka. A'a, ni da ma na tsufa, rayuwata ta zo ƙarshe. Ku kam yanzu kuka fara tasowa, ku tafi ku bar ni. Anur, ka ja 'yar uwarka ku tafi na ce ma. Tana kuka ya ja ta suka bar gurin. Kukan da ya katse ta ne ya sanya ta kasa furta ko da kalma ɗaya, ko da kalma ɗaya ce. Muniba, Aswad, duka su kukan suke jin wannan labari mai cike da abubuwan mamaki. Sai da ta yi kuka mai isa ta kafin ta ci gaba. A nan muka tafi muka bar Faffa, muna ji muna gani, gudu muke ba tare da sanin inda za mu dosa ba. Ƙwayoyi ƙayoyi kam sun shiga mana a jiki babu kuma adadi. Sarewa ne na kasa ci gaba da gudun sakamakon kishin ruwa da kuma gajiya da ta makure ni. Wani ruwa ne muka samu muka sha tare da ci gaba da nausawa cikin jeji. Tsintar kanmu muka yi a wani gari mai cike da abubuwan mamaki, sai dai alamun garin babu ko da mutum ɗaya ne. Shiru kake ji, ba wani amo take tashi cikin garin, sai kukan tsuntsaye da kuma ƙarar iska shu. Yanayin garin kallo ɗaya za ka mishi ne ka tabbatar babu lafiya a gurin. Kaya ne an farfasa su, an watsar da duk wani abu da ke cikin gidan. Mu fita, ni dai garin nan bai kwanta mana ba. A'a, ba za mu tafi ba, nan za mu zauna. Ba tare da ta yi mashi gardama ba ta samu guri ta zauna tamkar wanda ya jima da sanin gidan. Haka Annur ya dafa musu abinci, ba ta yi musu ba, ta ci. Kaya ya miƙo mata riga da wando ta amsa. Amsa ta yi ta canza domin na jikinta sun ɓaci da datti. Daren ne ya fara, nan fa hankalinta ya tashi ganinsa a wata duniya ta daban, gashi har yanzu ko motsin mutum ɗaya ba su ji ba. Motsi ta fara jiyowa cikin ɗaya daga cikin ɗakunan da ke cikin gidan. Mutum ne ya fito, kafar shi a shanye, wuyan shi ya juye gefe. A hankali ya riƙa takuwa yana jan kafa zuwa kusa da su. Ganin ta tsorata ne yasa Anur maida ta bayan shi, yana kuma jiran ƙarasowar shi. Tamkar ƙittawar ido wannan mutumin ya wangala baki tare da dakowa da gudu ya yi ma Annur rumfa yana ƙoƙarin cizon shi. Kokowa suka fara, nan ya yi nasarar cizon shi a wuya. Ganin wasu horunan biyu kuma sun tankaro su yasa Annur Daka wata tsawa, "Ki gudu ki bar gurin nan." Ba za ni iya tafiya ba in barka. Ki gudu na ce, ya faɗa a tsawace. Da gudu ta baro gidan, hawaye na wanke mata a fuska. Juyowar da za ta yi ne ta gani ta yi horunan sun yi ma Annur ƙawanya. Kuka take tana gudu ba tare da sanin inda za ta dosa ba. Ganin wani guri kuma mai kama da gida buɗe kusa da ita ne ya sanya ta kutsa kai a ciki. Shiga gidan ta yi ke da wuya gini ya faɗo mani. Daga nan kuma ban sake ganin inda kaina, ban sake sanin inda kaina yake ba, sai fa yanzu da muka gama a nan gurin. Yanzu kun san wace ce Nur. Wannan shine tarihi na. Za ku iya nesa da ni domin ceton rayuwarku. Na rasa kowa nawa, dan uwana ma gaban ido na ya mutu, babu abin da ya rage mani. Ina mai shawartar ku da ku ce ba ku san ni ba ko da an tambaye ku, domin na san mutanen garin nan kashe ni za su yi. Rufe bakinta ya daidai ne da banko ƙofar da jibga-jibgan ma'aikatan sarki suka yi. Kati ne jibga-jibga suka nufo inda suke, tare da kwance masu sarƙoƙi suka ta su zuwa waje. Hasken rana ne ya kashe musu ido, dole ne suka sai tafuka hannayensu suka kare fuskokinsu. Cincirin nan jama'a ne ba iyaka, suna kuma tsaitsaye cikin filin domin kallon irin hukuncin da za a yanke mano. Daga cikin 'yan kallo Nuzula ce ta yi ruko da ta rugo da gudunta tare da runguma Nur, hawaye na zuba a fuskarta. "Ashe baki mutu ba, na yi tunanin mutanen nan sun kashe ki. Nur, ki yafe mani, duk wani taimako da ƙoƙari na yi ganin ba su cutar da Baffa ba, amma abin ya ci tura gaba ya ci tura gaba suka kashe shi." Kukan da ya ci ƙarfinta ne ya sanya ta kasa ƙarasa maganar. Daga ita hannun ɗin kuka suke yi tamkar ranta zai fita. Ganin haka ya sa wani dogari tasowa a fusace ya fisge Nuzula ɗin. Kwacewa ta yi tare da kuma riƙe Nurgam. "Ba za ni taɓa barinta ba, za ku iya haɗawa da ni ku kashe ni." Kecewa suka yi da dariya suna nuna Nuzula. "Dama tun da kika amshi addinin waɗannan mutanen mun san taurin kai irin nasu ya shige ki. Za mu haɗa da su mu kashe, za mu haɗa ki da su mu kashe, domin yanzu baki da wani amfani a gare mu. Nuzula, da gaske ke musulma ce a yanzu? Kin musulunta?" Cewar Nur cike da farin cikinta. "Tabbas na musulunta tun lokacin da Baffa na raye. Yanzu haka ni musulma ce, kuma na yi alkawari wahala ko kunci ba za su sanya ni in fita daga addinin mu ba. Allahu akbar, su Nur suka faɗa a tare, su Annur suka faɗa a tare. Me muke jira da su? Muƙaddamar masu, a kashe su, a kashe su, yan kallo suka ci gaba da maimaitawa, yayin da kuma wani busasshen kara aka ci gaba da watsa musu suna neman ƙone su. Iska mai ƙarfi ce ta haddasa ma duk wani da ke tsaye a gurin sanya hannuwa ya rufe idan hannuwa suka rufe idanunsu. Ƙarar wurnawar farfashewar ƙaramin jirgi ce ta sanya su Annur buɗe idanunsu, domin sun san wahalar su ta zo ƙarshe. Da jirgin suka ci karo ga kuma sojoji rirriƙe da bindigu. Ganin sun dace da waɗanda suka kwashe watanni suna kuma nema ya sanya su kewaye su. Annur tare da yi ma mutane ƙauyen attack da bindigogi. "Duk wanda ya yi wa wani yunkuri za mu harbe shi," cewar sojan cikin kakkausan murya. "Ƙarya ne, ku miƙo mana su, dole ne ƙasar nan ta sha jinin su kamar yadda ta yi sanadiyar mutuwar 'yan uwanmu." A jigace ya yi nasarar ratso taron mutanen tare da kuma fuskantar inda sojojin suke. Auna shi suka yi da bindiga. Da sauri Nur ta balle tare da kuma bangaje sojan ta runguma Annur. Da kallo ɗaya za ka yi mashi ka gane ya jigata. "Baka mutu ba dama, baka mutu ba Annur, ina ka shiga? Allah, Allah, na gode maka." Ganin soja yana ƙoƙarin harbin su Nur ya sa Annur ɗin girgiza mashi kai alamar a'a. Cike da mamaki su Aswad ke kallon yayan Nur. Dama bai mutu ba. Ganin mutanen sun fara kawo masu hari yasa sojojin buɗe wuta. An shigar da dukkansu cikin jirgi. Nan fa mutane suka fara jifar jirgin da makaman hannunsu. Jirgin suka shige tare da kuma tayar da shi suka lula a sararin samaniya. "Annur, dama horuna ba su kashe ka ba, baka mutu ba," cewar Nur ɗin tana kuma fuskantar ɗan uwan nata. "Wani horuna kuma? Nur, ina Baffa, ina Baffa yake?" cewar Annur. Cike da mamaki suke kallon shi, ganin kamar bai ma san abin da take magana akai ba. Wani soja ne ya miƙo wa Annur ruwa ya sha tare da kuma mai da numfashi. "Ban gane abin da kike nufi ba. Tun bayan doguwar suman nan da kika yi, na yi wani mafarki ne wanda a cikin shi aka ce za ni ba da rayuwata domin ki rayu in dai ina so ki tashi.
Ban faɗa ma kowa ba, gari yana wayewa na tafi rafin. Kai ka zo. Ina tsayawa tun kafin in faɗa na ji an fisge ni, an yi ciki da ni. Farka da zan yi ne na gani cikin wani kasurgumin jeji mai cike da ababen ban tsoro matuƙa. Na yi yawon duniya cikin jejin nan, amma ban ga komai ba face wani tsoho da ke bayyana a gare ni. Duk lokacin da na yi ƙoƙarin guduwa, yana mai tsoratar da ni tare da yi mani kashe da na rayu a cikin firgici da tsoro. Bani da kwanciyar hankali, kullum cikin barazanar kashe ni waɗannan halittun suke yi. Ban taɓa shiga tashin hankalin da na shiga ba sai ranar da na ji sun ce yanzu ni a matsayin gawa nake, na mutu, kowa ya yarda da hakan kuma. Da haka ni da fita a cikin jejin nan har abada. Na yi kuka ne addu'a, na shiga matuƙar tashin hankali da ban taɓa shigar irin shi ba. Ba zan ce gata yanda ma na baro wannan jejin ba. Na gani ne yau a bakin garin nan a yashi. Shigowar da zan yi kuma na ga gari cike da mutane. Nur, waɗannan mutanen suwaye kuma ina baffan mu? Kowa da ke cikin jirgin na hankalin shi ya matuƙar tashi kenan, ba da Annur ɗin asali ta suka tafi ba, wanda suka gudu tare ba mutum ba ne ba. Kukan da take ne ya hana ta furta ko da kalma ɗaya ce. Cike da fargaba yake kallonta. Baffa ya rayu, mutanen gari, baffa ya rasu, mutanen garin nan sun kashe shi. Nan ta kwashe kaf abubuwan da suka faru ta sanar da shi. Kukan ma ya kasa, sai wata irin ajiyar zuciya da yake saukewa. Babu yanda za su yi, sun rasa mahaifinsu gaba ɗaya. Yanzu ba su da kowa, amma ya yi matuƙar farin ciki da jin Nur ta yi aure. Fatan shi ba zai wuce Ubangiji ya zaunar da ita lafiya, sa shine mafi alkhairi a tattare da ita ba. Alamun za a sauka da jirgin ne ya nuna ya ankarar da su sun iso kuma cikin gari. Sauka suke da wuya wasu motoci suka ɗauke su tare da wucewa da su. Darul Islam shine sunan da na ga an rubuta saman bangon masarautar. Saukar su cikin motar, fadawa suka zube ƙasa tare da yi masu barka da dawowa. Wani faɗin aka nufa da su tare da zube masu kayayyakin da za su canza tare kuma da abinci. Wasu hawayen farin ciki ne suka fara kwaranya a fuskar su, ashe za su dawo mahaifarsu gaban iyayensu. Allah, mun gode maka da wannan baiwa da aka yi mani, da wannan baiwa da kai mana. Bayan sun yi wanka ne wanda rabansu da yin shima tun bayan fara wannan tafiya da suka yi. Sallah suka yi tare da cin abinci da aka jera musu. Har dare babu wanda ya sake shigowa ya dame su sai fadawa da ke gadin fat ɗin. Ko da gari ya waye, wasu mata ne da ba za su haura 25 ba cikin ladabi suka kawo musu kayayyakin abinci mabambanta. Bayan sun kammala ne kalacin su, umarni aka yi musu da su je fada, sarki na buƙatar ganin su. Cike da farin cikin ganin mahaifan nasu da kuma fargaba suka nufi fadar. Babu sauran wani bafadi, daga mai martaba sai waziri sai kuma wasu mata guda biyu da kallo ɗaya za ka yi masu ka gane jinin sarauta ne. Zubewa suka yi tare da kwasar gaisuwa gurin mahaifan nasu gabaki ɗaya. Rai a ɓaci Hajiya Kubra ta fara magana. Yanzu abin da kuka yi kun kyauta kenan? Me kuka nema kuka rasa da har za ku tafi wani gari neman aiki? Muna da dukiyar da ko da ba mu duniyar nan za ku rayu da ita ba tare da kun yi wani aiki ba. Saboda baƙin hali irin naku da kafiya kuma ku masu son ku dogara da kanku ko ba tare da sun jira dukiyar mahaifansu ba. Sannan kuma ina kuka samu waɗannan yaran da muka gan ku a tare da su? Ta ƙasa magana tana wani yamutsa fuskarta. Kawunansa a ƙasa, babu wanda ya ɗago ya haɗa ido da su bare kuma ya bata amsa. Dama sun san haka sai ta faru. Mai martaba ne ya fara magana. Ba ta haka ya kamata ku tarbe su ba. Hakika abin da suka yi ba kowa ne ke iya yin shi ba. Yana matsayin ɗan masu hannu da shuni. Ka san cewa su ɗiyan sarakuna bai san ɗiyan sarakuna ba su san dogaro da dukiyar mahaifinsu ba, wanda a wannan lokacin yaro in dai mahaifin shi na da kuɗi to babu wata sana'a da zai nema, bare kuma ya ce ya bar gari ya jefa rayuwar shi cikin haɗari. Abin da ku sani ba, yaran nan da amincewa ta suka yi wannan tafiyar. Cike da matuƙar mamaki abin da mai martaba ya faɗa suke kallon shi. Lokacin da suka sanar mani sun samu aiki amma mai wahala ne, ba hana su ba face addu'a da ne musu tare da gargaɗin su akan kada su sanar da ku, domin kuwa na san halin ku, kuna iya hana su. Da haka kada ku tsawatar musu. Da amincewa ta suka yi wannan tafiyar. Ina sauraron ku, ku sanar da mu halin da kuka tsinci kanku a wannan tafiyar. Annu ne ya fara ba da labari tun daga farko har ƙarshe. Tamkar kububuwa haka Hajiya Karima ta miƙe cike da ɓacin rai.
Wallahi baka isa ba Annur, kana ɗan sarki namiji ɗaya da muka mallaka, sai kuma kananka sai biyu, sai kannanka biyu, Muniba da Aswad, shine zaka ɗauki talaka a matsayin abokiyar rayuwarka? Talaka, talakar ma mahaukaciya mara tsawon da mai martaba ya daka mata ce ta sanya ta haɗiye sauran maganar da ke bakinta. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.